Ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne wanda zai yi watsi da iyayensa, ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne. Saboda haka yasa Allah ya ce ka gode min, sai ce kuma ka gode ma iyayenka. Haka ne ko? Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka sani makoma tana wurina. Ka ji yadda Allah ya haɗa godiyarsa da godiya ga iyaye. Sannan ka lura da yadda Allah ya kawo kalmar waqaba rabbuka a nan. Sannan ka duba yadda ya ce wa bil walidaini ihsana. A suratul Ankabut kuma Allah ya ce wa wasainal insana, ya sanya kalma ta wasiya ba kamar yadda ya sanya a suratul Isra, wa bil walidaini ihsana. A suratul Ankabut wa wasainal insana bi walidayhi husna. Mun yi wasiya ga dan adam ya kyautata ma iyayensa. Saboda haka yasa sha'ani na iyaye yana da girman gaske. Duk wanda yayi wasa da al'amarin iyayensa to ba ƙaramin wasa yake da makomarsa ba a ranar kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar aljanna ba ta samuwa sai ta hanyar iyayen mutum. Aljannar ba ta samuwa sai ta hanyar iyaye. Kaga ya nuna girman al'amarinsu ya wuce tunanin mutum. Akwai wani hadisi wanda ke da ban sha'awa, shine hadisin Abu Darda'i. Anna rajulan atahu, wani mutum ya zo ya samu Abu Darda'i, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce inna li imra'atun, ni dai ina da mata. Abu Darda'i sahabin manzon Allah ne. Wannan mutum ya zo yana masa tambaya, ina da mata, wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha, uwata ta ce sai dai in sake matan. To Abu Darda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni dai ga abin da na ji manzon Allah ya faɗa, ba zan ce ma sake matarka ba, ba zan ce kar ka sake ba, amma ga abin da na ji manzon Allah ya faɗa. Alwalidu awsatu abwabil janna, shi mahaifi, shi uba shine ƙofar tsakiya ta gidan aljanna. Uba shine ƙofar tsakiyar aljanna. Fa in shi'ita fa abi zalika albab, in kaga dama jefar da wannan ƙofar, aw ihfazhu, in kaga dama je ka tsare shi. Amma na ji annabi ya faɗi wannan. Kaga Abu Darda ya gama nashi. Ni ban cewa ka sake ta, ban cewa ka bari, amma fa ina tsoron haƙƙi na iyaye. Malamai suna cewa ba dole ba ne don iyaye sun ce ka saki mata ka sake ta, matuƙar ba a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Amma abin da yasa Abu Darda'i yayi hattara, yayi taka tsantsan da umurtarsa akan yabi ita wannan mahaifiya, saboda ba mamaki ba akan gaskiya ba ne. Bai ce kuma a saba maka ba don ga hadarin saba ma iyaye. Saboda haka al'amarin yana tsakaninka da Allah. In ka tabbata ita mahaifiya ba ta da laifi, to babu shakka ba ta mata rai musiba ne, saboda a dalilin bacin ranta aljannar ba ta samuwa gaba. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 2955. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, mahaifi shine na tsakiyar ƙofar aljanna. In kana neman aljanna to dole sai ka kiyaye biyayya da tsare hakki na iyaye. Idan da za ka yi tunani me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada hakkinsa da na iyaye a surori da yawa, ba sura ɗaya ba, kamar nan suratul Isra, qaba rabbuka alla ta'budu iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kaga ya hada al'amarinsa sai na iyaye. Idan ka dawo ga wasu surorin, suratul Luqman zaka ga haka, suratul Ankabut zaka ga haka. Allah ya yi magana akan darajar iyaye a wurare da dama a cikin Alkur'ani. Me yasa Allah yake hada hakkinsa da na iyaye? Idan yayi magana a hakkan hakkinsa sai ya kawo maganar iyaye. Malamai suna cewa akwai dalilai. Da farko, idan kai tunani sababin zuwanka duniya dai halittar Allah ne. Da Allah bai ga damar halittar ka ba da baka zo duniya ba. Shi kuma Allah da ya halicce ka ya sanya sababi. Me ya sababin zuwanka duniya? Iyayenka. Saboda haka idan ana maganar dalilin zuwanka duniya, to halittar dai ta Allah ce, sababi kuma fa iyayenka ne. Saboda haka idan har mutum zai butulci ga waɗannan, ya yi butulci ga mahaliccinsa, ya yi butulci ga iyayensa, to taɓewa ya tabbata gare shi. Allah ka tsare mu. Sannan malamai suna cewa in ka dubi al'amarin iyaye yana kama da al'amari na Allah Tabaraka wa ta'ala. Misalinsa shine Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya faro halittan ɗan adam ba tare da ya shawarce shi ba. Bai taɓa shawara da kai ya kamata in halicce ka yadda eh to bari zan turo ka. Allah bai taɓa shawara da kai ba, sai dai kawai ka ganka a duniya ko? Bai taɓa shawara da kai ba. To haka iyaye ba su taɓa shawara da ɗansu ba, wanda ya nuna cewar ba su damu da manufar ɗan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan yaro ta hanyarsu. Malamai suna cewa in ka dubi sashin Allah Tabaraka wa ta'ala wajen tausayi, za ka ga shi Allah yana halittar bayansa ba tare da yana buƙatar komai a wurinsu ba, bayan ma da wato manufar ya samu wani abu a jikin ‘yan adam. Saboda haka yasa yake cewa ma uridu minhum min rizqin, ni ba ni da buƙatar wani arziki wajen ɗan adam. Ya halicce ka ba dan yana da buƙatar komai a wurinka ba. Iyayenka in sun haife ka ba su da buƙata jikinka. Babu wani mahaifi wanda ke riƙon ɗansa da fatan wai ɗan nan zai ma wani abu, babu wannan. Sai dai ya riƙa tarbiyyantar da shi da fatan a ci nasara, amma ba wai don hakan ya same shi ba. La. Saboda haka yasa malamai suke cewa ta wajen tausayi sai iyaye suke kama da tausayin Allah ga bawa. Saboda iyaye suna riƙon ɗa ba da fatan su samu wani riba cikin shi ba, zaka ga suna tausaya mar. Ita uwa zaka ga ko da mutuwa ce za ta zo, za ta iya ba da ranta don ɗanta ya rayu. Ashe kaga ba ta da riba jikin ɗan, kawai tana yi ne tsantsa saboda tausayin wannan yaro. Saboda haka a tausayi babu wanda ya fi kamanta tausayi na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bayinsa kamar iyaye. Iyaye su ne suka fi kamanta aiki da tausayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana shi ɗan adam duk abin da ya aikata ribar tashi ce, shi Allah ba shi da wata riba a kanka a kiyama. Saboda haka in ka gyaru ka gyaru ka yi makanka, gyaruwar da kai ka yi makanka, in ka lalace ka yi makanka. To haka nan iyaye suke riƙon yaro. Iyaye ba su riƙon yaro da fatan wai wannan yaron rayuwarsa za su more ta lala, in dai a ƙa'ida ta musulunci ne babu wannan tunani. Idan ka duba sai ka ga babu shakka iyaye suna da hakki mai girma akan ɗa, wanda dalilin haka yasa Allah subhanahu wata'ala yake muƙarana, yake haɗa bayanin hakkinsa da kuma hakki na iyaye. Saboda haka bayan Allah tabaraka wata'ala ya faɗa a farko ya yi mana umarni mu biyayya ga iyaye, a ƙarshen ayan kuma sai Allah ya hana mu kuntata ma iyaye. Kaga ita wannan aya ta ɗauki abu biyu, ta ɗauki umarnin Allah sannan ta ɗauki hanin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Kaga wannan umarni ne ai halin kirki ga iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Nan kuma Allah yana hana mu kuntata ma iyaye. Saboda ka ita wannan aya ta yi mana umarni mu kyauta ma iyaye, ta hana mu mu kuntata ma iyaye. Malamai suna cewa abubuwa guda bakwai ne. Abubuwa guda bakwai ne na kuntatawa ga iyaye. Idan an taɓa samun ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan, to ka fara neman gafaran Allah. Abubuwa guda bakwai suke zama kuntatawa ga iyaye. Na farko shine ka sa iyayenka cikin bakin ciki, bare har ya kai su ga yin kuka. To duk mutumin da ya sa iyayensa a bakin ciki har kuma ya kai ga iyayensa suka yi kuka, to ya kuntata musu, ya saba ma dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda hadisin Abdullah bin Amr ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani mutum ya zo wajen annabi, ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam yubayi'uhu alal hijra, ya rasulullahi zan maka mubaya'a akan zan yi hijira. Wata raka abawaihi yabkiyan. Abdullah bin Amr ya ce amma fa wannan mutumin ya bar iyayensa suna ta kuka. Ka lura da abin da ya taho yi, ya taho ne al'amari na addini, ya baro iyayensa suna ta kuka, amma ya taho saboda zai tafi hijira, zai yi ƙaura. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa irji ilaihima, koma ga iyayenka, wa abhikhuma, ka sa su yi dariya.
Kama abukaitahuma, kamar yadda ka sa suka yi kuka kafin ka dawo maganar hijira. Ka koma ka samu iyayenka sai ka sa sun yi dariya. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ka koma ka kwantar da hankalin iyayenka har su ji daɗin al'amarin ka, sannan kai tunanin dawowa ka zo maganar hijira. Hadisin yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2281. Abu na biyu shine tsaki, wanda ya zo cikin wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana yana cewa in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan aka samu ɗaya daga cikin iyayenka tsufa ta same shi ko dukkansu suna tare da kai, fala taqul lahumu uffin, kada kai musu tsaki. Tsaki shi ake nufi at-ta'affuf. In ka duba Lisanul Arab, mujallad da farko, shafin 121, yani fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, sautun la yu'rafu ma'anahu illa bin nutqi bihi. Me ake nufi da at-ta'affuf? Sauti ne da ke fita daga bakin mutum, shi ba kalma bace, sauti ne zai fito. Saboda haka in dai ya fito, wanda aka yi ma wannan sautin ya san manufa. Wato magana ce a ɓoye, amma maganar an yi ta ne a cikin sauti, shine tsaki. Idan ka yi wa mutum tsaki, kaga ba kalma bace ka faɗa, amma tsakin nan da ka yi, shi wanda ya saurare ka ya san manufarka. Saboda haka yasa ka fassara kalmar at-ta'affuf da tsaki ya fi ka ce ka fassara da kalmar tir, don mawuyaci ne ka samu yaro da zai ce ma iyayensa tir, yana da wuya. Ba wannan ake nufi ba, tsaki ake nufi. Iyayenka su yi ma magana ka yi tsaki, ko ku iyayenka su yi maka magana ka ringa mita, ko ka ringa gunaguni kana maganganu a cikin ranka wanda ke nuna kai baka ji daɗin abin da suka faɗa ma ba, amma wannan sautin da kake yi su suna ji, suna jin wannan sautin da kake yi saboda ransu ya ɓaci, shi yasa kake wannan sauti. Idan kai tsaki, kai tsakin nan don su ji ne, ransu ya ɓaci. Amma in ka ce tir, waye wanda ya taɓa ce ma iyayensa tir? Zai yi wuya ka samu. In ba bugagge ko kafiri, zai yi wuya ka samu musulmi wanda zai ce ma iyayensa tir da zai yi wuya. Saboda haka ba tir ba ne. Ma'anar at-ta'affuf shine tsaki, ka yi wani abu da jikinka wanda zai gwada ma iyayenka ranka ya ɓaci. Mutane nawa suke yi? Abu ne wanda yana faruwa a kullum. Iyaye za su yi wa yaro magana ya ringa mita, ko suna magana yana magana, wannan shi ma at-ta'affuf ne. Ko iyayenka suna magana kana musu tsaki, wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Saboda iyayenka sun tsufa suna tare da kai, ka gaji da su, don haka yasa abu kaɗan da sun ma haika yi tsaki, kai wannan abu na gaji, shine ma'anar tsakin da kake, Allah ya hana. Wanda shine abu na biyu, at-ta'affuf. Duk wanda ya ma iyayensa tsaki ko yayi musu wata mita ta inda iyayen za su gane ransa ya ɓaci, to wannan mutumin ya kuntata ma iyayensa. Wannan shine ya zo a cikin Alqur'ani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da misali da tsaki, kamar yadda masana ilimin fiqh suke cewa akwai abin da ake kiransa alqiyasul aulawi, kuma akan kira shi mafhumul muwafaqa. Abin da ake cewa mafhumul muwafaqa shine Allah ya faɗi abu kankani yana nufin wanda ya fi shi girma. Misali, idan aka ce kada ka yi ma iyayenka tsaki, to abin da ya fi tsaki ma haramun ne. Tsaki fa shine sun ma magana ka faɗi wata kalma wanda ka nuna ɓacin rai. Idan Allah ya haramta wannan, to ina ga kuma wanda ya ɗaga hannunsa ya dake su? Ka gani, Allah ya faɗi ƙanƙanin abun na wulaƙanci da iyaye ga iyaye, Allah ya haramta. Abu mafi ƙanƙanta wanda za ka yi na wulaƙanta iyayenka shine tsaki, Allah ya haramta shi. To idan aka ce ya ɗaga hannu ya daki iyayensa, kaga wannan makar ma ka nemi bayaninsa. Tunda wancan ba Allah ya haramta bare wannan, shine ake nufi da mafhumul muwafaqa, wanda ya zo a littafin usul, kamar misali Sharhul Kawkab al-Munir, yana shafi na 507, yana littattafai da dama kamar Kitabu Zafira na Imam al-Qarafi, duk littafin usul, yana mujallal na farko shafi na 64. Wanda abu na uku shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ka daga murya gare su, sai Allah ya hada tsaki da daga murya a wuri guda. Dan tsaki ba a daga murya da shi, ana yin sa a ɓoye ne. Shi kuma daga murya, shi kuma a daga sauti shine a daka musu tsawa. Allah ya hada su a wuri guda.
La taqul lakuma uffin wala tanharhuma. Allah ya ce kada ka yi ma iyayenka tsawa. Me ake nufi da tsawa? Kar ka daga muryarka sama da ta iyayenka. Mutum nawa ne yana magana ya fi ma mahaifinsa daga murya. Suna magana da baban amma ya fi daga murya. Allah ka tsare mu kuma Allah ka gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya hana. Kaga abubuwa guda uku kenan. Da farko, sanya iyayenka bacin rai ko kuma kuka. Na biyu, tsaki. Na uku, daga murya. Waɗannan kaga duk sun zo cikin ayar Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Na hudunsu shine ɗaure fuska. Ɗaure fuska, ka ɗaure ma iyayenka fuska. Duk wanda ya ɗaure ma iyayensa fuska ya kuntata musu. Me yasa aka ce hadda ɗaure fuska? Saboda hadisin Abdullah bin Amrin, wannan mutumin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar iyayensa suna kuka, manzon Allah ya ce ka koma ka sa su yi dariya. Kaga ko dariya akasin ɗaure fuska ne. Ashe duk wanda za a ɗaure fuska a kansa to ana akwai kuntatawa a tsakani, ya nuna cewar ba a ji daɗinsa ba. Saboda haka yasa malamai suke cewa abu na huɗu na kuntatawa ga iyaye shine a ɗaure musu fuska. Ba daidai ba ne ka ɗaure ma iyayenka fuska. Abu na biyar shine kallon raini. Kallo na raini. Kaga kallon ma akwai na mutuntawa, akwai na kaskantawa. Ka kallaci iyayenka kallo na raini shi ma haramun ne. Wanda duk yayi wannan ya kuntata ma iyayensa. Akwai hujjar hadisin Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair shine dan goyon Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ya girma a hannun Aisha, saboda haka yayi karatu wajenta. Urwatu bin Zubair shi yake cewa ma barra walidahu man shadda tarafa ilayhi. Duk wanda ya harari babansa to bai yi halin kirki ga mahaifinsa ba. Duk wanda ya yi harara ga babansa to bai halin kirki gare shi ba. In ka duba tarihin Urwatu bin Zubair yadda ya taho a Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallar na 4 shafin 425. Saboda ka kallo ma na rashin mutunci haramun ne ga iyaye. Abu na shida wato shine rena abincinsu ko wani abin sha da suka bayar, ko da babu daɗi kar ka yi wani abin da zai gwada cewa baka ji daɗinsa ba. Ka rena abincin da iyaye suka baka shi ma ƙillatul adab. Malamai suna cewa yana daga ƙarancin ladabi gare su. Saboda me? Ai Allah tabaraka wata'ala ya dunkula kalmar a nan ya ce mana wabil walidaini ihsana. Iyaye babu wani abin da ke tsakaninka da su sai kyautatawa. Saboda ka duk abin da zai raba ka da wannan kalma ta kyautatawa haramun ne. Saboda ka idan da a ce mahaifiyarka za ta yi girki, wannan girkin bai yi daɗi ba, ba daidai ba ne ka kushe. Dan idan ka kushe ranta zai ɓaci. Da zarar ranta ya ɓaci ka kuntata mata. Saboda ka yasa malamai suke cewa ko da abinci bai maka daɗi ba, kar ka furta wata kalma. Kar ka yadda ka furta kalma wanda za ta gwada cewa kai baka ji daɗin wannan girki na mahaifiyarka ba. Wannan yana daga alamar kuntatawa gare ta. Bare ma ya nuna cewar hakan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don akwai hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, yana Kitabul Manaqib, yana Sahih Muslim Kitabul Ashriba, wanda yake tabbatar da cewa Annabi bai taba kushe ma abinci ba a rayuwarsa. Manzon Allah bai taba kushe ma abinci ba. Idan an kawo mar abinci babu gishiri ba zai ce komi ba. In ya taba gwargwadon inda ya ishe shi sai ya kama ya tsaya. Baya cewa kai da Allah ina gishiri, ka mita kenan babu. Manzon Allah bai kushe wa mutum abin da ya bashi. In bai mar ba sai ya bashi. Ya ci gwargwadon yadda zai iya sai ya ƙyale. Idan ya masa to zaka ga ya ci wannan abincin da kyau. Amma manzon Allah ba zai magana ba, ba zai kushe ba. Bayin da kyau ka kushewa, domin kushe abincin yana daga raina ni'imar Allah subhanahu wataala. Ko da abincin babu gishiri, akwai wanda bai ma samu irin shi ba. Saboda haka yasa kai da ka samu mara gishirin ma kai ma Allah godiya. Bare wanda ya dafa shi ma yayi gwaninta. Wanda ya dafa abincin shi ma yayi gwaninta, dan ba a samu ya sa gishiri ba, wannan abu ne wanda yake gazawa na dan adam yana iya faruwa. Amma duk da haka malamai suna cewa ba laifi ba ne don ka ce don Allah a kawo min gishiri zan ƙara. To sai abu na bakwai na ƙarshe wanda ya zama Kuntatawa ga iyaye, wannan kuma Allah ya kawo shi a aya ta gaba ne, me ya ce mana?
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Abu na bakwai na kuntata ma iyaye shine ka ba su umarni. Duk wanda zai ba iyayensa umarni ya kuntata musu. Kar ka yadda ka ce baba yi min kaza, a'a babu, ina roƙo a taimaka min. Ko misali babanka na zaune, baba miƙo min wancan, ha kai ne gaba da baban naka kenan, a babu. Al'amru alaihi ma ka yi wa babanka umarni, wannan ya saba makarantar musulunci. Ya saba makarantar musulunci. An ce amma idan babanka da kansa ne yayi, misali kai ne kana aikata wani abu sai baban ya ɗauko wani kaya sai ya mika ma ya ce ga wannan ma, kaga baka sashi ba, sai ya baka. Ko kana gini sai ga babanka ya zo sai ya ɗauko tubal ya mika ma ko ruwa, ya taimaka maka da wani abu, to nan kuma dole sai ka ce na gode baba, dole sai ka yi godiya. Saboda can baya Allah ya ce anishkur li wali walidayka, nan ma dole sai ka yi godiya. Amma ka ce baba da Allah kar ka ta yi gona, tsaya akwai wani gini da za mu yi, a wannan ba babanka ba kenan, baka daraja shi ba. Saboda haka Allah tabaraka wata'ala bai yadda a riƙa ba da umarni ga iyaye ba. Shi yasa Allah ya ware wannan da aya guda, waqfid lahuma janaha zulli, ka sassauta musu fiffike na kaskanci, minar rahama, wato na jin kai. Wanda zai ba iyayensa umarni bai sassauta kansa gare su ba, ya ɗaukaka kansa ga iyayensa. Saboda haka yasa akasi ne ga umarnin Allah subhanahu wataala. Ba a ba ma iyaye umarni, babu, haramun ne. Sai dai rarrashi da shawara, magana na ladabi, wanda Allah tabaraka wataala yake cewa wa kullahu ma qawlan karima, magana ta karimci, magana da ba daga kai, babu ji da kai, magana da babu raini a cikinta. Wannan shine ke tsakaninka da iyayenka. Amma sai mai hankali yake ganewa.